بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba, mun haɗa wannan masallaci na babban sahabi Mus'ab ɗan Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan layin Alhaji Umar Giwa, Alhaji Umar Giwa, wanda ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a cikin New Millennium City a nan cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Mun haɗu domin ci gaba da tunatar da junanmu a cikin littafin Allah Ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 13 daga farkon Ramadana zuwa yau. Muna cikin Suratul Baƙara. A jiya mun karkara aya ta 178, ya kamata mun yi da tara, amma kuma sai lokaci ya halinsa. Don haka insha Allahu Ramma Jibril Hamza zai karanta mana aya ta 179, sai mu ɗaura daga nan. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Gabanin mu fara fassara ayoyin, akwai tambaya da aka turo a jiya. Mai tambayan ko wanda ya rubuto takarda yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka, amin. Ya ce, malam, don Allah ina so a jawo hankalinmu wurin kiyaye sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, saboda na lura akwai da yawa waɗanda suke sallah ba tare da cika ruku'u da sauran rukunai ba, kuma wasu ma girma ya kama su. Allah ya saka maka da alkhairi, amin. Allah ya saka mana baki ɗaya. A dangane da Abin da ya magana a kai, ya yi tanbihi ko jan hankali akan al'amari mai muhimmanci, saboda ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu ma yuhasibu bihi an-nasu yawmal qiyamati as-sala. Abu na farko da Allah zai fara bincike a cikin haƙoƙinsa da ke wurin mutane ita ce sallah. Idan sallah ta yi kyau, to dukkanin abin da zai biyo baya na hisabi zai zama mai sauƙi. Wani kuma sallah ta samu matsala, to duk abin da zai biyo baya na hisabi zai ƙara tsanani ne akan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wa sallah muhimmanci ta kowace fuska. Ya ba ta muhimmanci ta wurin kiyaye ta akan lokacinta, domin ya san Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah wajiba ce akan muminai wanda aka sanya musu lokutan su da ake yin su. Kenan duk wanda ya ta ba akan lokaci ba ya saba wa Allah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma sallan ba, zuwa wurin sallan sai da ya koyar da mu ladubban da za mu aikata a ciki. Ya umurce mu da mu zo sallah cikin natsuwa, kar mu rinka guje-guje kafin ma a shiga sallah kenan. Dan ya ce idza ataytumus salata fatuha bis sakina. Idan za ku zo sallah, to ku zo sallah kuna cikin natsuwa. Fama adraktum fasalluhu. Duk abin da kuka riska liman bai gama ba, ku sallata. Wa ma fatakum, abin da ya subuce muku kuka rasa, fa atimmu, to ku ciko. Kaga wannan cewansa ku zo a natsuwa ya nuna cewa sallan kanta zuwanta an ce a zo da natsuwa, ina kuma ga yin ta din. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabin da muka yi bayani a nan, in ba ku manta ba a kwanaki, ya faɗa wa sahabin da ya zo yana sallah kamar ƙotar kuciya ɗin nan, yin sallah a gurguje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake siffanta masa yadda ake sallah, da ya ruku'u sai da ya ce da shi har sai ka natsu kana cikin ruku'i. Sannan kuma idan ka miƙe, ka tabbatar ka miƙe, kowace gaɓar ka ta miƙe irin miƙe wanda za a ce ka tsaya a al'adance a kuma yadda ka saba tsayuwa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ƙwarai ya san su. Wato a irin ɗan wannan lokacin kaɗai ba zai yi a magana akan hukunce-hukuncen sallah a ce gaba ɗaya za a yi su ba. Amma dai mafi ƙaranci ina jan hankalin 'yan uwana da su karanta, wato ko da ba za su yi karatu mai faɗi, su karanta littafin Sheikh Nasiruddin Albani na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbir ila taslim ka annaka taraha. Yace siffar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallama, yake sallah tun daga kabbaran harma har zuwa sallamewa, ya ce kai ka ce gashi a gabanka kana ganin yanda yake sallah. Kuma idan ka karanta littafin zaka tabbatar da lallai yayi bayanan da kai ka ce a gabanka manzo Allah sallallahu alaihi yake sallah din. Idan har wannan littafin ya maka yawa ko tsayi, to gaskiya ina ba da shawara kada musulmi ya gaza karanta ko da littafin da ya magana, babin da ya magana akan siffan sallah annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Al-Fiqhul Muyassar na babban malami Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz. Wannan akwai Al-Fiqhul Muyassar na Nukhbatun min Al-Ulama, ba shi nake magana ba. Akwai na Al-Fiqhul Muyassar din shi ma, amma na malam Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz nashi nake magana, dan na ci karo da kusan guda uku littattafan kuma duka sunansu ɗaya amma mawallafansu daban-daban. To na wannan Sa'ad bin Yusuf ɗin, Allah ya ƙara masa lafiya ko ya gafarta masa, gaskiya ya yi bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallah cikin sauƙi kuma a taƙaice, ba tare da faɗaɗa wanda zai sa mutum ya kasa fahimtar ma'anonin ba. To da haka ina kira gare mu akan wannan, kamar yadda ya faɗa, lallai mu kiyaye sallah, domin sallah ita ce abu ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ladabtar da yaro idan baya yi. Annabi sallallahu alaihi yana tausayin yara, yana son su, yana wasa da su, amma idan suka kai shekara 7, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umurce su su fara sallah. Idan suka kai shekara 10 ba sa sallah, a yi musu bulala saboda ba su yi sallah ba, saboda ya nuna musu cewa duk wanda baya sallah azaba Allah yake mishi. Sannan duk wani mutum da zai bar duniya a ƙarshen rayuwarsa yana fatan a cika masa da yi masa sallah ne. To idan ko har mutum yana so a yi masa sallah, dan me shi kuma zai tozarta ta a lokacin da yake raye, sannan ya nemi kuma ta amfane shi bayan ya mutu? Ko shakka babu wannan sakaci ne mai yawa. Sai dai a cikin maganarsa yana cewa a kuma wasu girma ya kama su. To wanda girma ya kama shi, shi kuma yana da uzuri a wurin Allah.
Domin idan har ba lokacin da yake da lafiya ko ƙuruciya yana baya cikawan ba ne bai sani ba, to wannan shine ya zama laifi. Amma mutumin da shekarunsa suka ja, bai iya samun daman ya cika ruku'u ya duka kamar yadda matashi mai shekara 10 ko 20 da yan kai ke dukawa, wannan ba shi da laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Matukar dukawan nashi ya kai ƙurewan abin da shi zai iya kenan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda an rinka samun irin waɗannan zafafawan daga wasu waɗanda suke da karatun addini daga cikin ɓangaren matasa. Allah ya muku albarka, Allah ya iliminku albarka, amma a rinka bi a hankali ana la'akari da yanayin rayuwa. Akwai abubuwan da yau da gobe ne yake sanya su. Don na san lokacin da muke ganiyan tashan ustazanci, akwai wanda suka rinka tada kayan baya sai an canza wani dattijo da ke limanci a masallacinsu saboda wai ruku'unsa baya bai dukawa yanda wai ƙwarya za ta iya zama a bayansa. Ɗan uwana, wannan kuskure ne ko shakka babu, ba daidai ba ne. Idan limamin ku yana da shekaru ko kila yana da ma wata lalura ta rashin lafiyan da ba zai iya fitowa fili kai ya faɗa maka ba, matuƙar ka yadda da imanin shi da iliminsa da tsoron Allahnsa kuma da iya karatun Ƙur'aninsa, idan ruku'unsa baya cika, la'alla shekaru ne a baya kila ba haka yake ba, kai ma yau da gobe in ta cin maka ba lallai ka kila ma ba za ka iya yanda shi yake yi din ba. To so da haka wanda ya kamanta ruku'u ya zamto cewa ya karkata, ya san iya ƙurewa yanda zai iya dukawa kenan, wannan ba shi da laifi a wurin Allah ta'ala. Idan mutum ya fada cikin irin waɗannan ajin, ana fata Allah zai yafe mishi. Amma idan rashin sani ne, to daga yanzu mutum ya sani ba shi daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya gyara. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Aya ta 179, Allah maɗaukakin sarki ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuma a cikin hukuncin kisasi akwai tsara rayuwa a gare ku, ya kuma abota hankula, la'allakum tattaqun, la'alla kwa samu taqwa, wato na kiyaye dokokin Allah. Wannan ayan ciko ne na jiya da muka karanta batun cewa Allah madaukakin sarki ya yi umarni a tsaye da kisasi. Kisasi shine wanda ya shi ma a yi masa, wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi, ko wanda ya halakar da wani ɓangare na jikin wani shi ma a saryar da nasa. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayan da ya rufe bayani, ya yi bayani ne akan hikimar da ya sanya aka sanya ya kisasi tsin tsakanin mutane, domin yin kisasi din akwai rayuwa a cikinta. Ma'ana kamar ayan tana cewa lalle akwai an shar'anta yin kisasi gare ku ya ku mutane, saboda a zartar da abin da Allah ya wajabta a gare ku, kuma Allah ya sanya shi ya zama wajibi akan wasunku, wanda idan an tsaida wannan wajibin to za a samu aminci da zaman lafiya. Duk wanda ya san idan yayi za a yi masa, to ko shakka babu ba ma zai yi gigin asalin wato ya aikata ba. Wanda ya san in ya kashe kashe shi za a yi, ba wai za a kai shi gidan yari ne a ɗaure shi ba. Dan wani zai ce an masa ɗaurin rai da rai, ai wata rana zai fita, kuma da gaske zai iya fita din. Saboda duk wanda aka kai shi gidan yari dan ya kashe rai, duk ran da aka samu wani gwamna ya taho da wata manufa ta siyasa ko ta sanayya ko ta kusanci ko ta dangantaka, yana sa hannu ya ce a sake shi, za a sake shi. Saboda duk wanda aka ɗaure shi a gidan yari, haƙƙin a kashe shi ko a sake shi in dai ɗaurin rai da rai ne ko kisa, to wannan yara ta yi a hannun gwamnan jiha ne. Haka gwamnatin tarayya na Najeriya ta sa wannan hukunci ɗin. To kaga wanda ya san yana ɗaure, an je an bi ta hanyar siyasa ko ta sanayya, ko a ce ɗan garinmu ne ko yaranmu ne ko ɗan wuri kaza ne, wasu su ce suna so a sake shi, duk da gwamna ya sa hannu za a sake shi. To kaga in ya sai yana da wannan daman, gobe ma zai sake kashe wani. Maimakon a tsara rai ɗaya, sai ya zamto cewa asalin wato an me an kashe rayuka gaba ɗaya. Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa imani yana Yaman. Ya ce imani yana Yaman, ya nuna ƙasan Yaman saboda sahabbai zarata waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya fitar da su da ƙasan Yaman. Har ma'aunu yake nuna cewa kai shi kanshi imanin ɗan Yaman ne, saboda ya yaba ma mutanen Yaman. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana ya miƙe ya rantsuwa da girman Allah, yana khalifa, ya ce inda za a samu mutanen ƙasan Yaman gaba ɗaya su yi tarayya su haɗa baki ko da sa hannunsu aka kashe wata rai guda ɗaya, ya ce ina rantsuwa da Allah sai na kashe mutanen Yaman gaba ɗayansu saboda a tsara zaman lafiya Da kuma abin da yake na mutuncin alfarman musulmi. To kuma kaga ai an zauna lafiya a lokacinsa, ba wanda yake yi din. Sai kaga cewa gashi musulunci na ƙara faɗi. Lokacin Sayyidina Umar bai mutu ba sai da ya buɗe ƙasashe kusan guda 24. Amma tare da haka duk inda kake jin maganar zalunci ba za ka same shi ba, saboda kowa ya san idan yayi sai an masa, kuma kowa baya tsoron cewa in aka zalunce shi cewa Sayyidina Umar ba zai kwato masa haƙƙinsa ba. Saboda irin wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai da aka yi matakin da Sayyidina Umar yakan kalli hadari a sama, in ya ga alaman hadarin bai nufin yin ruwa a Madina, wucewa zai yi. Sai ya kalli hadari sai ya murmushi ya ce, ya kai hadari, je ka zubar da arzikinka duk inda ka ga dama, alkhairin dai da kake ɗauke da shi sai ya zo nan garin Madina inda kafafuwanmu suke tsaye. Ma'ana ko dai ka je ka zubar a ƙasar musulmi su yi shuka su samu arziki, zakka sai ya iso nan wurin da sadaka an ba talakawa, ko kuma ka je ka kai makafirai su ce za su murkushe musulunci, mu turbutse su da ƙarfin takobi, mu karɓo jizya mu kawo shi mu ba talakawanmu. To kaga wannan in ba adalci ba, menene zai kawo irin wannan? Shi ya sanya ba a samu tashin hankali ba. Shi ma Allah subhanahu wataala sai ke cewa dukkan wanda asalin wato yake aka tsaida ma kisasi ana yin sa da gaske, to akwai abin da yake za a samu na tsoron Allah, kuma za a nuna ma zakara wuka don kai ya gigi na rikici. Shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce walakum fil qisasi subhanahu wa ta'ala, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ai abin nufi akwai kyakkyawan fatan za ku samu tsoron Allah, sannan kuma zai zamto duk wani mai hankali lafiyayye ya san cewa addinin musulunci addinin adalci ne, addini ne da ya zo ya shimfiɗa daidaito ba tare da ya fifita wani ba. Dama Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi tsoro mafi daraja da matsayi a wurin Allah a cikinku shine wanda ya fi kowa tsoron Allah daga cikinku. Kenan yana nuna cewa ashe duk wanda zai shiga musulunci zai gane cewa musulunci ba addinin wani mutum ba ne, ba addinin wata kabila ba ce, ba addinin wasu nau'in mutane ne banda wasu ba, a ce na masu kuɗi ne banda talaka, ko na talaka ne banda mai kuɗi, ko addinin balarabe ne banda ba ajami. A'a, Allah ta'ala ya nuna cewa yanda ya nuna aima kowa hukunci a nan, ya nuna cewa wannan addinin adalin addini ne, kuma shine addinin da ya kamata kowa ya zauna a cikinsa, kuma kar ya bari mutuwa ta ɗauke shi face yana cikin addinin, domin ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya kawo a matsayin hukunci na farko. Idan ba ku manta ba, a jiya mun faɗi cewa wannan sura ba za ta ƙare ba har sai an faɗi hukunce-hukunce guda nawa? Na'am, guda 40. Allah ya maka albarka ƙwarai da gaske. To wannan ita ce hukunci ta farko, kuma mun faɗa ita ce ayan da ta sauka ta farko take magana kan hukunce-hukunce a garin Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Sai ayan hukunci ta biyu ita ce aya ta 180 da Allah yake faɗi inda mala ya karanta kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyata lilwalidaini wal aqrabin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut, wato an wajabta muku idan alamun mutuwa suka zo wa ɗayanku, alwasiya in taraka khairan alwasiya, idan har ya bar wani alheri na dukiya to yayi wasiya ga mahaifa guda biyu da dangi mafiya kusanci ta hanyar da ta dace a shari'a. Allah ta'ala ya ce wannan haƙƙi ne tabbatacce akan masu taƙawa. Wannan shine asalin wato hukunci na biyu da suratul baqara za ta yi bayani a kansa, shine abin da ya shafi yin wasiya. Idan an ce wasiya shine bayar da wani umarni mai ƙarfi wanda babu abin da zai tayar da wannan umarnin idan ba ayan Allah ko hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shine wasiya. Idan aka ce wane masa wasiya, ma'ana ya bashi wani umarni mai ƙarfi wanda ba za a ɗaga wannan umarnin ba sai idan aya ne ko hadisi ne ko maslaha na shari'ar musulunci ya ɗaga wannan asalin wato wasiya ɗin. Ina fata muna tare. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala zai magana akan wanda mutuwa ta zo mishi ga tarin dukiya yana da ita. Duk da wasu malamai a ciki za mu ji sun ce ko da dukiyan kaɗan ce, akwai wasu daga cikin mutane wanda za su iya rayuwa tare da kai. In ka tara dukiyar da ta cika duniyan nan ba su da wasiya, sai dai idan waɗanda za su ci gado ne za su ba su wani abu. Ma'ana ba su da gado, afwan ba wasiya ba, gado nake so na ce.
Ba su da gado sai abin da in dai magada ne sun ga daman su san musu wani abu. To irin waɗannan mutanen idan har sun rayu tare da kai, sun luzumce ka, a shari'a ana so ka kyautata musu tun kana raye, sabili da baya ba ta da kaɗan. Waɗanda za su ci gado ba lallai ne su su tausaya musu kamar yadda kake tausaya musu ba. Ba ma lallai ne akwai jituwa tsakaninka da su, tsakanin magadan da su, kamar yadda ake samun jituwa tsakaninka da su waɗanda kake tare da su ɗin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan sahabin da ake kira da suna, subhanallah, maula rasulillah, ku tuna mun sunan shi.
Huzaifa.
Ba Huzaifa ba, ba Huzaifa ba. Ina tuno sunan na tuna muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ba Zaid ba ne, Thauban, barakallahu fik.
Zaidu.
Thauban babban sahabi ne da ya lizumci Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi masa hidima. Duk kusan wata ɗawainiya da ke da alaƙa da gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki na wahala da faɗi tashi, Thauban shi yake tsayawa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan hidindimu ɗin. Shine nan har girma ya fara zuwan masa na shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce da shi, ya kai Thauban, ga shekaru sun zo maka, tun lokacin ana cikin fafutuka na faɗi tashi na babu da talauci kake tare da mu, ma'ana baka zauna da mu saboda kwaɗayin abin duniya ba, ka zauna da mu ne saboda addini. Saboda mutane nau'i biyu ne. Akwai wanda lokacin da kake cin bakar wahala bai ma san ka ba, bai ma danganta kanshi da kai, bai ma damu da kai ba, sai daga ranar da ka gama cin wahala bai san faɗi tashinka ba, bai san wahalarka ba, bai san zaginka ba, bai san asaran da kai ba, bai san wata tudun wata kwararan ka shiga ka fita ba. A ran da ya ganka da wadata zai so kuma sai ya liƙa kansa da kai, har ya rinka tutiyan ya fi wani ma kusanci da kai. Alhalin lokacin da kake cikin bakar wahala ba ruwan shi da kai, bai ma damu da kai ba. Kila ma yana cikin wanda ake cin naman ka a bayan idanka, in kun haɗu ya yabe ka, da ka juya ya zage ka. Amma saboda yana kwaɗayin abin hannunka kuma zai zo ya liƙe maka ya nuna shi naka ne, kai nashi ne. To Sauban bai yi irin wannan haɗakar ba. Shi ya haɗu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa hidima tun lokacin da ake wahala. Ka san lokacin da kake gane masoyinka kenan, ba lokacin da kake iya murmushi ba kowa ya yi murmushi. Lokacin da kake cin wahala wanda ya taimake ka shine masoyinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce da shi, ya Sauban, faɗi wani abu mana da kake so mu baka kai ma ka ji daɗin rayuwa. Sauban radiyallahu anhu sai ga ga dama ta samu, abin nema ya nesa ta zo kusa. Sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas akwai abin da nake so. Dan girma Allah, in kai ne daga Abuja aka turo maka cek buɗaɗɗe da kuma takarda, aka ce wannan cek ɗin ka rubuta abin da kake so a cire maka a federal government, wannan takardar kuma ka faɗi me kake so gwamnati ta maka, amma ka zaɓi ɗaya. Da Allah wanne za ka zaɓi a tunaninmu? Ka san wancan takarda ita za ka cike ka ce a baka salalla ko? To shine sai Thauban yake cewa da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni babban abin da nake so shine in zama makwabcinka a gidan aljanna. Wannan wahala duk da na sha, fata na a ce zan rinka jin numfashinka kusa da nawa, in rinka jin motsinka a gidan aljanna. Allah sallallahu alaihi wasallam ya jim kaɗan ya shiru saboda magana ta girmama. Allah shi ke da aljanna. Sai ce da shi, aw ghaira zalik ya Thauban, ba wani abu da zaka iya musantawa da shi ka canza? Ma'ana ko mu baka rijiyoyin mai guda 27, ko mu baka daloli masu zafi a ledan su ka je kai canji ka ci riba, mu baka a farashin gwamnati ka siyar a farashin kasuwa, ko mu baka kwangila a matatan mai. Ya ce a ghaira zalik ya Thauban, ba wani abu wanda za mu iya maka na nan duniya wanda muke da iko? Sai Sauban ya ce, huwa za, huwa za, huwa za, wannan ɗin dai, wannan ɗin dai, in dai zan samu ni dai in je kusa da kai da aljanna, ma'ana ko da riga ɗaya zan mutu da shi saboda talauci, ni dai in je kusa da kai aljanna. Kaga soyayya ta gaske ta imani. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka taimake ni a karan kanka ka yawaita yi ma Allah sujada, zan fake da yawan sujadan ka in roki Allah har sai mun yi maƙwabtaka da kai aljanna. Wallahi tallahi haka ran alkiyama zai tashi makwabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Kuma in tambaye ku, inda dukiyan ya amsa, yanzu dukiyan tana nan? Shi yana nan? Da baya nan dukiyar ba ta nan.
Amma da ya zaɓi Allah da manzansa fa, gashi har yanzu a ɗakin Allah ana ambatan shi. Wani daraja ya fi wannan? To shine alkhairin mutumin da yake riko da addini. Kuma shi yasa duk wanda ya san wane ne Allah, to ya san idan aka ba shi arzikin addini, an gama masa arziki duniya da lahira. Babu arzikin da Allah zai baka kamar arzikin addini, a yi ka musulmi, kuma musulmin nan kana ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana bin abin da ya ce abi, kana hannuwa daga abin da ya hannu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka duk alkhairi ka same shi. Dan ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk mutumin da Allah ke son shi da alkhairi, to yakan fahimtar da shi, ya sanya masa so da kuma fahimtar addini. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. To da haka wannan aya da muka fassara ta kasance wasiya ce wadda take gaba ɗaya, wanda a da a Larabawa da iyaye da makusanta a jahiliya ba sa cin gado. Da ayan ta sauka sai ta ce to yanzu a yi wasiya ga iyaye da 'yan uwa. Ina fata muna ganewa. Wannan maganar da Allah ya faɗa a nan, a lokacin ya faɗe ta yana nufin cewa a da da ya zamto cewan tunda iyaye guda biyu da 'yan uwa makusanta kaman wa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ba su cin gado, to a rinka yi musu wasiya har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya zo a cikin suratin Nisa'i ya warware wannan, ya ce yusikumullahu fi auladikum. A wani wurin ya ce as-sudus da as-thuluth, iyaye suna da 1 bisa 6, kaza yana da 3 bisa kaza. Sai wannan ya nuna cewa Allah ta'ala ya shigo da iyaye da 'ya'ya su ma su zamto cikin waɗanda za su ci gadon mutum bayan ya mutu. Abinda ayan ke nufi shine haƙiƙa Allah ya farlanta a gare ku, ya ku muminai, idan ɗayan ku ya ga alaman mutuwa ta zo masa da muqaddimatiha, wato alamomi. Akwai abin da idan ya zo ma mutum yana iya gane cewa kai, a tarihi fa irin wannan ko likitoci suna faɗin cewa sai dai a rayu akan magani. Me wannan ke nunawa? Mutuwa ta fara ƙwanƙwasa ƙofa. Daga cikin alamominta ne. Akwai ma irin ciwon da idan mutum ya ji a jikinsa, duk bayanin da likita zai yi, shi ya san shi ya fi likitan sanin haƙiƙanin abin da yake ji a kan kansa. Akwai irin waɗannan. Akwai wani malaminmu ana kiran shi da suna Malam Tahir, ɗan Zaria ne. Ko da za a garin Zaria mun wuce ta kusa da gidansa akan majalar Tudun Wadan Zaria, lokacin da za mu wuce wani masallacin Juma'a tare da 'yan uwa da za su na so su ga masallacin, muka bi ta wurin. Wannan malamin ya koyar da mu a Technical College da ke Malali lokacin muna secondary school. Ya kama hanya, an gama inspection da muke na mako-mako, sai ya yi hatsari a wurin Jaji kafin ya ƙarisa Zaria. Ga jikinsa lafiya lau, amma ya samu internal injury, jini yana zuba ta hancinsa da kunninsa gaba ɗaya. Aka kai shi asibiti, za a sanya masa drip. Wata nurse ce ta zo za ta sanya masa kafin babban likita ya so kanshi. Sai yake cewa a'a, ku yi sauri ku je Zaria. Lokacin babu waya, ballantana a buga waya irin wannan. Ya ce ku yi sauri ku je garin Zaria, ga adireshi na, akwai wani ƙanina mai suna Ja'afar, ku kira shi, kar ku gaya ma iyalai na, kar hankalinsu ya tashi. Ya ce amma ƙanina ya taho. Aka zo, ƙanin na zuwa, likitocin suka ce mun yi mun yi mu sanya masa drip, ya ƙi yadda. Sai ya ce rabu da su, abin da suke gani daban, abin da ni na tabbatar daban. Ma'ana ni na san ba zan tashi ba. Ka ce mishi. Ya ce abin da ya sa na kira ka, akwai wane wane yana bi na bashi, ban rubuta a cikin wasiya na ba, ka rubuta ka zama shaida, ka biya shi kaza, yana bi na bashi. Wane kuma ina bin shi, na yafe mishi. Wane kuma ku karɓo ku ba magada. Wane kuma in kun ga dama ku karɓa, in kun ga dama ku yafe mai, amma ina bin shi bashi. Na wane kuma in kun karɓa ku biya wane da shi. Haka ya rinka gaya mishi. Sai ya ce mishi, shi kanin shi Ja'far ɗin, ya ce to ka bari yaya su sa maka abin mana, sai a ci gaba. Ya ce Ja'far, ba zan tashi ba. Suna cikin tattaunawa, wallahi sai idan shi ya harba ya sama. Sai ya fara cewa ai sun zo, ai sun iso. Ya ce wane? Ce ga sunan, assalamu alaikum, assalamu. Wallahi ya fara juya kai yana sallama a sama. Malam Tahir dan Tudun Wadan Zaria ne. Ƙarshe haka ya sauke hannunsa, ƙarfinsa ya ƙare, ya ce la ilaha illallah, alhamdulillah. Yadda kuka ji haka, wallahi a haka ya mutu. Wallahi tallahi a haka Allah ya ɗauki rayuwar shi. Kuma mumini ne, mu mun rayu da shi, patron ɗinmu ne na MSS. Ba mu yi mamakin da Allah ya bashi irin wannan ƙarshen ba, saboda ni dai ban taɓa ganin mutum mai tsoron haramun a rayuwarsa kamar Malam Tahir ba, duk cikin malaman bokon da suka koyar da ni.
Ban taba ganin mai tsoron Allah shi ba. Mutum ne kuma mai gudun duniya, gudu na gaske. Duniya tana bin shi yana tserewa. In kana so ka san cikakken rayuwarsa, ka ban mu malamin mu Malam Murtala Shanono, limamin masallacin Juma'a na Malali, zai gaya maka wane ne Malam Tahir. Yana nan a raye shi Malam Murtala Shanono, malamin mu ne kuma shugaban mu ne. Ka je za ka ji. To shine wannan ma'anan idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Kaga irin wannan mutuwa ce mai kyau kuma aka bar alkhairi. Shine Allah ta'ala ke magana, duk wanda ya bar dukiya wanda take akwai bukatan al'umma su amfana da ita, to lallai ya yi wasiya da wannan dukiyan a yi masa aikin alkhairi, ya faɗa wani abu na alkhairi da za a yi masa da dukiyar da ya bari. Wannan abin da zai faɗi a kai, Allah ta'ala ya faɗi adadi, kada ya wuce 1/3 na abin da ya mallaka. Idan ya faɗi abin da ya wuce 1/3, yanzu ya shiga haƙƙin magadansa, bai da hurumi ya taɓa 1/3 na dukiyarsa, abin da ya sama da haka. Malamai suka ce abin da ma aka fi so shine mutum ya yi wasiya da abin da bai kai 1/3 na dukiyarsa ba. Ma'ana idan mutum zai mutu ya bar naira miliyan 3, to kada ya wasiya da abin da ya kai naira miliyan 1 in so samu ne, ya yi ƙasa da haka shi ya fi. Saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu. Sa'ad sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Lokacin da ya ga alaman ajali ya zo masa, mutuwa tana ƙoƙarin ta ziyarce shi, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi ya kai masa ziyara. Sai Sa'ad bin Abi Waqas yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga halin da nake ciki, ina fahimtan ba zan tashi ba daga wannan rashin lafiya da nake cikinsa. Shin zan iya yin wasiya da dukiya na gaba ɗaya? ‘Yata guda ɗaya ce kaɗai na bari a ban ƙasa, ‘yata ɗaya ce, mace ce kuma. Zan iya yin wasiya da dukiya na duka in ba musulunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, Allah bai yadda da haka ba ya kai Sa'ad. Sai ya ce to zan iya raba dukiyan gida biyu, in ba musulunci rabi, in ba ‘ya'yana rabi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, Allah bai yarda wanda zai yi wasiya ya bayar da rabin dukiyansa ba. Sai ya ce to na iya rabawa gida uku, a thuluth in ba da 1/3. Misali idan miliyan 3 ne, in bar ma magadana miliyan 2, shi kuma miliyan 1 in yi wasiya a gina mun masallaci, a gina mun rijiyoyi, a gina mun makarantar haddan Ƙur'ani, a'a a samu wasu alarammomi a gina musu tsangaya da za su rinka tilawan Ƙur'ani. Na iya yin haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a thuluth, 1/3 kake cewa, wa thuluthu kathir, amma fa 1/3 shi ma yana da yawa. Cewansa 1/3 yana da yawa, malamai suka ce to ya halasta amma makaruhi ne. Ma'ana ya halasta a yi wasiya da 1/3 da dukiya, amma Allah kash da dai ka yi ƙasa da 1/3 da shi Allah ya fi so. Ina fata mun gane. Sai yake cewa da shi, ya kai Sa'ad, wato ka mutu ka bar 'ya'yanka da wani wadata wanda za su rayu a kai, ya fi ka mutu alhalin Allah ya bar maka dukiya ya zamto baka bar musu komai a dukiyan ba, su koma suna roƙon mutane. Gara ka bar su da wadatan da su ma za su ɗan iya rayuwa da shi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Sai malamai suke cewa da wannan ke nuna cewa ana yin wasiya da 1/3 na dukiya, amma idan aka yi da 1/4 shi ya fi dacewa. Wallahu a'lam. Hukuncin wasiya. Wasiya tana kasuwa kashi biyu ko kashi uku. Na farko akwai wasiyan da take wajibi ne akan mutum. Wajibi ne mutum ya yi wannan wasiya ɗin. Ita ce wasiyan mutumin da zai yi tafiya. Domin duk matafiyi kowa zai iya mutuwa a kowane lokaci, amma wanda ya tashi ya bar inda yake ya fi sauƙin in ya mutu a samu rikici fiye da wanda kila yana nan ana ganin shi, har ma a iya tambayan shi wani abu a yayin da yake cikin rashin lafiya, fiye da wanda ba ma ya nan kwata-kwata, kuma akwai haƙƙin mutane a kan shi ko akwai haƙƙin shi a wurin mutane. Dukkanin wannan wajibi ne. Malamai suka ce duk wanda zai tafiya, au marida, ko wanda ya rashin lafiya, wanda ya shiga halin rashin lafiya, to wajibi ne wannan yayi wasiya. Domin ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya dacewa ga dukkan wani mutum musulmi wanda yake da wani abu da zai wasiya a cikinsa, sannan ya kwana biyu face akwai wasiyarsa rubutacciya a wurin kansa. Ma'ana face akwai wasiyarsa ya rubuta, abu kaza ba nawa ba ne, na wane ne ko na su wane ne, don haka ko na mutu a sani wannan abun ba na kowa ba, ba na su wane ba ne. Abu kaza da ake tunanin ko muna tare da su wane, nawa ne ni kadai, kuma ina da shaidan takardar mallakarsa mai lamba kaza yana wuri kaza, kuma tabbas wannan abun nawa ne ba na wani ba ne. Ka faɗi wannan dan wasu wani abun sai su rinka kallon ko na jama'a ne ko na al'umma ne, alhalin naka ne. Wani abun kuma ba naka ba ne, na al'umma ne, su kuma sai su ce ai tun da aka ga yana kaza to nashi ne. To duk wanda ya san akwai haƙƙin wasiyya a tare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halasta ga mutum ya kwana biyu face ya yi updating ɗin wasiyarsa. A wannan gaban ina kwaɗaitar da 'yan uwana ɗalibai da masu da'awa, akwai wani littafi na alwasiya wal waqaf, littafin da ya magana akan yadda ake yin wasiya da dalilan da ayoyin, hatta da format ɗin da demo na yadda ake rubuta wasiya da yadda ake rubuta waƙafi, na babban malami Sheikh Abdul Muhsin Abdulrazak, wannan Abdul Muhsin Alqasim Al-Muhsin, babban limamin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Limami ne ko mai khutuba ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsa ma gaba ɗaya yanzu har ofis yake da shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta wani littafi akan wasiya da waƙafi. Ni na je har ofis ɗin na samo littafin, ina da kwafi ɗinsa da hannuna yana nan a gida. Na so in zo da shi don in nuna muku, amma ga wanda yake so zai iya bibiyan mu, mu tura masa PDF ɗinsa. Akwai PDF na littafin, ina tsammanin ina da shi a cikin kwamfuta ta. Za ka iya magana ta lamban waya mai 08062710092 ta WhatsApp, zan iya tura maka wannan littafin ka gani. A cikin wannan littafin ina ba da shawara ya kamata a masallatai da wuraren karantarwa a sanar da mutane muhimmancin wasiya da waƙafi, sannan kuma a koya ma mutane da ake yin wasiya. A cikin littafin daga cikin abin da zai baka sha'awa, hatta maganan jingina ya kawo a ciki. Mun san jingina ko? Ga kaza nawa ka riƙe ka ban aron kuɗi kaza zuwa lokaci kaza, idan lokacin ya cika zan dawo maka da shi ka bani. Sannan kuma za a duba abin da ka ba da jinginan, wanda aka ba jinginan zai iya amfani da abin koko a'a dole ajewa zai sai ka kuɗi ya maida mai. Duk akwai su, jingina ne mabambanta juna. Wanda ka bashi jingina akuya, akuya za ta zauna bata ci ba? Dole za a ciyar da ita. Idan ya ciyar da ita, kaga shi kuma ya halarsa ya tatsi nononta ya sha, tunda ta ci daga dukiyarsa shi ba. To kamar irin waɗannan duk malam ya kawo da ayoyi da hadisai da yadda ake rubuta su. Muna fatan in Allah ya ba mu lokaci za mu cire tsarin wasiyan yanda ake rubuta shi daga Larabci, mu dawo da shi Hausa, mu dawo da shi Turanci, mu mai da shi kamar littafi wanda za a iya buga shi, mai so sai ya mallaka, sai ya rinka ajewa, ya rinka updating. In ka sa akwai haƙƙin mutane, ga yanda za ka shigar, ga yanda za ka rubuta, ga yanda Allah ya ce a rubuta shi. Sannan kuma idan haƙƙin ya wuce, ga yanda a gaba za ka sanar da wancan ya gushe, yanzu ba maganansa, kaza ya zama kaza. In kuma ya canza salo, ya canza salo daga wuri kaza. To wannan shine dai gaba ta farko. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadithi, babu wani dare da ya taɓa shuɗewa daga gare ni tun da na ji wannan hadisi, ya ce face a tare da ni akwai wasiya na. Idan haƙƙi ne na bashi, ya ce ina rubuta bashi, wane na bi na bashi ko ina bin wane bashi, ya ce wallahi sai na rubuta shi. Sannan zakka, idan akwai zakka da wani ya bayar in ba jama'a ban gama rabawa ba, nakan faɗi akwai sauran zakka da wane ya bayar cewa za a rabar da shi. Ko kuma a'a, zakka na da za a fitar ko na mutu ina so a ba wani, a ba wani, a ba wani, a ba wani a ciki, wajibi ne kar a cire su sai an ba su wannan zakka. Ina fata muna ganewa. Sannan kuma daga ciki malamai suka ce ko abin da ya na bakance cewa in Allah ya sa kaza, duk ran da ɗana ya gama digiri ya fita da first class ne alkawarin zan masa walima, zan siya masa mota ya rinka hawa. To sai kuma yanzu ga ajali yana zuwa. Don haka nan abin da na faɗa in bai wuce 1/3 na wasiya na ba, a yi ma wannan yaron ne masa alkawari. Duk da malamai na cewa ba a yin wasiya Ga wanda yake cin gado, sai idan 'yan uwansa magadan sun yarda, shine sharaɗi. Ina fata mun fahimta. Duk wanda zai ci gadonka, ba za ka yi wasiya ka ce a bashi filina da ke Abuja mai CFO lamba kaza ba, sai idan 'yan uwan sun ce eh, wannan mu ai yanzu muna da wadata, amma shi yaro ne ƙarami, yana makaranta, bai da komai. In an raba gadon mu za mu ƙara ƙarfi akan ƙarfi, shi bai da komai. Mun yadda wannan ɗan autan namu a bashi dukiya kaza, mahaifinmu ya bashi. To sai ya wannan ya halasta idan su sauran sun amince. Amma idan mutum ɗaya a cikinsu ya ce bai amince ba, ya tarwatsa wannan ka'ida. Ba za ka taɓa ba wani kyauta ka hana wani a cikin 'ya'yanka ba, sai dai idan kyauta ce wanda dole mutum ɗaya za a iya yi masa, sai a ce to wannan cycle ɗin aimawa na wannan shekaran, wata shekaran aimawance. Wannan ba zalunci ba ne, wannan ba zalunci ba ne. Wanda Allah ya kaddara mai arzikinsa za ta iso gare shi. Amma ka keɓe wani da kyauta, wani mutum ya yi haka, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zan iya bai wa ɗana kyautan abu kaza? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za ka iya bashi, amma in tambaye ka, yana da ƴan uwa? Ya ce eh, yana da ƴan uwa. Ya ce su ka ba su irin abin da ka bashi? Ya ce gaskiya ban ba su ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ma'ana ba ya halasta ka ba wannan ka hana sauran 'yan uwanka. Kuma wallahi har yanzu mutane suna irin wannan abin da Annabi ya hana. Na haɗu da wani mutum a Saudiya, ɗan Najeriya ne, ya ɗauki naira miliyan 8 ya ba 'yarsa ƙarama mace. Na tambaye shi sauran fa, ya ce wallahi ta fi shiga min rai. Su fa? Ya ce malam, in na riga su saci a gado. Na ce ba haka Allah ya ce kai ba, ka ji tsoron Allah. Zalunci ne, Allah baya son irin wannan. Haka har muka bar Madina muna jayayya da shi, har muka isa Maka, har muka rabu da shi, wallahi bai warware wannan abin da ya yi ba. Kuma Allah baya son irin wannan, Allah baya so, kuskure ne ƙwarai da gaske, domin yana haifar da gaba da baƙin ciki da rarrabuwan kan 'ya'yan naka. Kuma babu wani mahaifi na ƙwarai da zai so a ce yana raye ko bayan mutuwan shi kan 'ya'yansa ya rarrabu, duk sun faffashi. Babu wani mahaifi da ke jin daɗin irin wannan a rayuwarsa. To shi yasa sai Allah ya ce ga yanda za a yi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Mun kuma ji abin da babban sahabi Abdullahi dan Umar ya faɗa a ciki. Don haka dai a cikin wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin wasiya, mun faɗi wannan wasiya ta wajibi ce. Wasiya ta wajibi shine wanda akwai haƙƙinka a hannun wani ko akwai haƙƙin wani a kanka. Sai kuma wasiya wanda ba ta wajibi ba, ita ce wasiya mustahabba, wanda take mustahabi ne, wasiya ce wadda take ta sunna. Shine mutum musulmi ya yi wasiya da dukiyarsa a wani iyaka wanda bai wuce 1/3 ba. Shine abin da muka ambata ɗazu a baya. Duk abin da za ka yi wasiya da shi a musulunci, ba a yarda ka yi da abin da ya wuce 1/3. Wannan shi ya halatta, sunna ce ka yi ta. Malamai suka ce ila jihatil khairi wal bir, shine ka fuskantar da dukiyanka zuwa ga ayyukan alkhairi ko nagarta. Wannan duk ana yi shi a babin wasiya ko a mene ko a waƙafi. Sahabbai sun yi wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin Sayyidina Uthman bin Affan, su Abu Dahda, duk sun yi wasulci har da gidajen da suke ciki duka suka ba musulunci. Suka ma ce ba za su zauna a ciki ba, sai daga bisani aka ce su zauna din su amfana zuwa tsawon rayuwarsu. Duk ana yin wannan. Kana iya wasiya wa mutum ka ce ga gida kaza ka zauna har zuwa sanda za ka mutu ko ka mallaki naka, duk ana yi. Ma'ana idan ya mutu naka ne, amma in yana raye sai ran da ya mallaki nashi zai zauna a ciki. Duk ana irin wannan, kuma duk taimakawa ne. Kana iya ginawa ka ce ga gidan saukan baki, irin gidan da har yanzu ba mu da shi a Kaduna kenan, abun kunya, ko da dai ban kewaye Kaduna da ilimi ba, astaghfirullah. Ta yi kila wani yayi ban sani ba, a yi haƙuri, tuntuɓen harshe ne. Amma ni dai a ilimi na ban sani ba, kila akwai bayan Allah da sun yi, wallahu a'lam. Amma ni dai a ɗan ƙaramin ilimi na ban san wani wanda ya fitar da ya ce wai ga gida ya ajiye wa addinin musulunci a rinka sauke baƙi masu daraja, irin malamanmu da sukan zo karantarwa ko da'awa ko hanya ta zo wucewa da su, a samu wani dalili da zai sa malami zai kwana a jihar Kaduna. Wallahi sai dai mu fara tunanin wani hotel ne mai sauƙi sauƙin giya da kafirai inda za mu iya sauke malami. Haka muke fama. Ko a hotel an rubuta maka ba a shan giya, ba a shan ta, ba a kawo mata, wallahi tallahi galibi duk ƙarya ne. Kana zaune zaka ga an shigo da mace, kana zaune zaka ji ana shan giya a cikin hotel ɗin. To irin waɗannan wakafin har yau mu ba mu same su a garin Kaduna ba.
Ban sani ba, amma mu dai ba mu samu ba. Kuma na san muna hulɗa da duk kusan malaman arewacin ƙasar nan na Najeriya. Allah ya sa kusan ko galibi, in ba mu ce duka ba, duk muna da alaƙa da su. Kuma duk kusan malamin da zai shigo Kaduna ko ya wuce ko ya zo yi karatu, galibi yakan sanar da mu, mukan sani. Wallahi wani lokaci zai zo da iyalinsa, sai dai ka je ka kama mai hotel daban, iyalinsa mu nemi gidajenmu can za a kai su. Amma kuma a lokaci guda Allah ya hore mana masu dukiya, Allah ya hore mana masu wadata. Gida, wannan gida ɗan ƙaramin gida, miliyan 30, 40, 50, 100, wani bai iya ba da wakafinsa ba, kuma ya mallaki abin da ba ma zai iya kirgawa. Akwai wanda ya ce a mai lissafin dukiyarsa zai fitar da zakka, sai da malamai suka kwana a hotel suna lissafin nawa ne dukiyar. Gobe ma sai da suka ce a ƙara musu lokaci, sannan suka kawo masa bayanin ga abin da ya bari, ga zakkan da ke ciki. Da ya karɓa, da ce musu za su fitar, da ya karɓa ya ga yawan, sai ce ya gode, zai tuntube su. Har yanzu bai tuntube su, har yanzu bai tuntube su. To ba mamaki, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi Allah yana karɓan tsarkakakken abu ne. Amma dai a wannan babi ya dace a samu da za su share ma musulmi hawaye. Unguwanni nawa ne za ka ga babu rijiya unguwan nan? Yanzu ga ana yin bohol har da mai sola, mutane su amfana da rana su sha arziki, da dare su ɗiba su sa a bakin salati, su yi alola, su yi ma Allah sujada. Wallahi kila sujadan wani mutum ɗaya Allah zai yafe ma sanadiyarsa. Rijiyoyi nawa ka gina na bohol masu kyau, masu tsada, wanda kake neman kai kuma Allah ya sa kabarinka ya zama dausayin aljanna. Wani mutum ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mahaifiyata ta rasu, zan iya yi mata sadaka? Kar ku manta, a ranar buɗe tafsirin nan mun faɗa, daga cikin manufofin tafsirin mu akwai kwaɗaitarwa domin ciyar da dukiya domin Allah. So don haka yana daga cikin abubuwan da in mun zo kansu za ku ga muna tsayuwa muna bayani a kai, saboda galibi waɗanda ake faɗa don su ɗin Allah ya sa saƙon yana kai musu, kuma akwai mutanen kirki da yawa a cikinsu, ko muna kyautata musu zaton insha Allah za su kamanta. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya tambaye shi yake ce masa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zan iya yi ma mahaifiyata sadaka alhalin ta mutu, ladan ya je mata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za ka iya yi ma mahaifiyarka sadaka bayan ta mutu kuma Allah ya bata lada. Yanzu dan Allah, wane ne taɓa yi ma mahaifiyarsa sadaka bayan ta rasu? Ka tuna ka ce kawai duk wata na ɗauki albashi ko duk sati in na samu abu kaza zan rinka cire ₦1,000, ₦3,000, ₦5,000, ₦10,000, wannan na mahaifiyata ce, Allah ya kai mata lada. Za ka ƙirga 'ya'ya 1000, da ƙyar ka samu 10 da suke da wannan tunanin. In ka samu masu tunanin, da ƙyar ka samu 10 masu cika wannan alkawarin. Shi yasa idan Allah ya baka dama a duniya, kakka wani rinka damuwa da 'ya'yana 'ya'yana, kai na gado ne a hannunka? In ka kasa masu dukiyan duniya 100, 90 a cikinsu ba dukiyar gado take riƙe da su ba. Da ƙyar ne zaka ga wanda dukiyar gado ne, shi ya zo guminsa ne Allah ya sa ya samu. To su ma wanda ya halicce su ba zai gaza azurta su ba. Yanda kai ɗin bai gaza azurta ka ba, su ma shi ne yake ɗaukar nauyinsu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke rabawa. Duk abin da kaga kana da dama, wallahi ka tabbatar ka ɗibi wani kaso daga nan ka miƙa ma Allah gidan lahira. Kana tunanin duk sanda ka tuna kana tawassuli ka roki Allah da shi. Amma wai batun ai ina tattalin ƴaƴa ne kar su zama abun tausayi, kai ne abun tausayi da ka kusa mutuwa. Su da suke da sauran lokaci, su suke da karsashi, su da gobe sai Allah ya ba su abin da kai in ka auna arzikinka da na iyayenka, wa ya fi wani arziki? So da yawa su gona suke can da fatanya suna fama, kai yanzu mota kake ɗage gilashi ka sha AC, wanda su har suka koma ga Allah ba su san wannan ni'imar ba. To don haka wannan shine abun dubawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai irin wannan tarbiyyar. Abi Dharr Ghifari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu an yana yawo yana kewayawa, ya dan fita wajen gari, sai ya ga wani gida dan kukut dan ƙarami. Wannan gidan gidan Abi Dharri ne. Idan Abi Dharri ya miƙe a cikin gidan, iya tsawon kansa iya tsayin gidan, ruf ɗin gidan daidai da kansa. In ya kwanta iya faɗinsa. Da ya leƙa ciki sai ya ga daga ɗan abin shansa da ɗan abin wanka sai takobin yaƙinsa sai kuma Alƙur'ani da yake karantawa. Sai dan Abubakar ya ce, ya Aba Zarri, ba an je yaƙi an samu ganima an baka dukiya mai yawa ba?
Ya ce ƙwarai mun samu dukiya alhamdulillah. Ya ce to ya kake takura ma kanka a wannan ƙaramin gida, ko kana gina wani ne a gaba? Ya ce eh, ina gina wani gidan ne a can gaba. Sai na Abubakar ya ce to madalla, Allah ya sanya albarka, amma an gama a tashi a koma mai yalwa. Har sun juya sai Bilal bin Rabah mai kiran ma'anan sallallahu alaihi sallah ya ce ya khalifati rasulillah, ya khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kana tsammanin Abi Dharri wani gida a duniya yake nufi? Ya ce eh, ai ya ce a gaba. Ya ce gaban fa lahira ne, Abi Dharri ba a duniya yake nufi ba, iyakan gidan kenan wanda ka gani. Sai ya ce dan me kai zaka wakilce shi ya magana kai ka faɗi kishi? Ya ce to tambaye shi, ai gashi nan ba mu tafi ba. Sai ya ce ma Abi Dharri ina gama ka da girman Allah, gidan nan a duniya ne ko a lahira ne? Sai Abi Dharri ya ajiye zuciya, bai so a tambaye shi ba. Ya ce ya khalifatu rasulillah, na miƙa ma Allah ya gina min da kanshi. Abin da ya faɗi kenan, na miƙa ma Allah ya gina min dan ni ban iya ginin ba, ginin Allah shine gini. To kai miliyan nawa ka cire ka taimaka ma mutane? Miliyan nawa ka fitar a danginka wasu suka zama masu arziki? Wallahi da za ka yi tunani a ƙauyen garinku ta uwa ko ta uba, akwai wani nanan ba damina yanzu ake kirda don zuwanta ba, injin ban ruwa kaɗai da buhun taki 10, wallahi ka mai da wani mai arziki. Allah ya mai da wani mai arziki sanadiyarka. Wannan buhun taki 10 in ka ba wani, wallahi ka gama masa arziki. Daga wannan sai ya ce maka zan aji abincin da za mu ci na shekara da wannan buhun takin. Mutum nawa kai ma irin wannan? Ga su can dangin mahaifiyarka ne, dangin iyayenka ne, sanda mahaifinka ke raye da su yake tutiya. Kuma kila kai ma kanka yanzu alfahari kake ka ce ni ɗan gari kaza ne. Mutane nawa ka Allah ya azurta a garin sanadiyanka? Mutum nawa ka sama musu aiki a inda kake da dama? Ba mun ce ka ki ɗauka wanda suka cancanta ka ɗauki 'yan garinku ba, amma a 'yan garinku akwai wanda ya cancanta. Mutum nawa ka sama ma aiki? Mutum nawa? Mutum nawa suke ci ƙarƙashin arzikinka? Mutum nawa ne? To irin waɗannan yana da kyau mutum ya sani, wato rayuwar musulmi ba a so ta ƙare daga lokacin da gangan jikinsa ya mutu. Matuƙar musulmi ya rayu a ban ƙasa, ana so ko da wannan jiki da tsoka da ƙashin ba sa tafiya a doron ƙasa, akwai wani asar, wani gurbi wanda mutum ya bari, wanda har gobe idan an kalla za a ce wannan mutumin ya bar wani abin da za a roƙa masa gafara. Ko mutane ba su yi masa addu'a ba, ya zamto cewa a wato ko mutane ba su ga abin da ya bari ba, Allah yana sane da wannan abin yana wanzuwa. Shi yasa hadisin Imamu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath. Duk wanda ka gani a duniya musulmi idan ya mutu duk ayyukansa sun tsaya, abu uku kadai suke ragewa. Na farko ya ce ilmun yuntafa'u bihi, mutum ya bar wani ilimi wanda ko dai ya rubuta littafi ko ya koyar da mutane ilimin da Allah ke so a koyar da su, a bayan ransa wannan ilimin na nan an taskace mutane na amfana, ko littafin na nan ana karantawa ana amfana da shi. Wannan kam ko ya mutu Allah ya ce rayayye ne, dalla dan shi na ci gaba har a tashi alkiyama. Ya Allah ka samu a cikinsu. Sannan na biyu ya ce mene? Au sadaqatin jariyatun, wata sadaka mai gudana. Dukiya ce Allah ya baka, ka ware wani abu ka ce wannan na Allah ne ba nawa ba ne. Abu Dahda da muke faɗa ɗazu shine sahabin da wani suka yi jayayya da wani sahabi talaka akan gona, iyakan gona. Da aka zo iyakan gona ne, wannan talaka ne kuma maraici ne ma gado aka bar masa gona. Ya zo yana so ya kewaye gonansa ya mata shinge, sai dabino guda ɗaya ga ta shigo gonansa, kuma shi ya tabbatar ba nashi ba ne, na makwabcinsa ne. Kuma makwabci yana da dabino da yawa har ya fita sama, shi nasa gonan gata ga kamanta. Shi ne don kar ya ci haram ya samu makwabcin gonan. Ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya ce ma makwabcin, don Allah ina roƙonka ka tausaya min, ka bar min tushen dabinon nan ɗaya tun da kai kana da su da yawa, ina so in kewaye gona na. Sai ce ba zan bar maka ba. Sai ce to ka saida min, tunda ba za ka bar min ba, na roƙe ka kai min sauƙi ka saida min yadda zan iya siya don in kewaye gona ta. Ya ce ba zan siyar ba. Kaso suna da kaushin hali. Sai ce to ya zan yi? Ya ce oho. Ya ce kai ka sanya za ka yi, amma ba zan saida ba, zan ba da ba. To sai abin ya masa nauyi, sai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya faru tsakanina da wani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana da adalci. Bai ce ai da masu kuɗin na yan iska bane. A'a, bayan iska bane. Wallahi akwai mai kuɗin da ya fi talaka alkhairi duniya da lahira, bal ma suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zalunci. Sai ce a kira alhajin, ya taho. Alhaji in ji malam Bahaushe ko? Ya taho, suna zuwa sai ce maimaita abin da ya faɗa, ya maimaita, ya ce haka ne, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne. Sai ce to ka bashi kyautanta, Allah zai baka wuta aljanna, ni ina tabbatar ma. La ilaha illallah. Kun sa abin mamaki? Sai ce wallahi ba zan bada ba. Ya ce ba zai bada ba. Tashin hankali. Ai wani fa yanda ka san dan tiramol haka yake, dan duniya ne na ƙarshe. Shine sai Abu Dahda yana da gona, babban gona, gidansa ma a cikin gonan yake. Ya zumbur ya miƙe, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce in ya bada za a bashi aljanna. Ya tashi ta dama na wancan ta shanye. Ya ce kai dan duniya. Ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce za ka yarda in baka gidana da gona na ka ban wannan ta aljanna za a bada ta aljanna? Ya ce zan yarda. Kaji dan duniya. Ya ce ya yarda. Annabi sallallahu alaihi ya ce ma annabi sallallahu alaihi in na bashi ya ban ni zan samu ta aljannan? Manzo Allah ce tabbas zaka samu Abu Dahda. Sai ya ce karbi gidana da gonana, karbe su, ba mu wannan ɗayan, kai maraya je ka kare gonanka. Da ya tashi daga wurin Abu Dahda yana zuwa, na gaya muku gidansa na gonan ne, sai ya tsaya daga wajen gonan ya ɗaga murya ce ya Ummu Dahda, ya kira matarsa da ƙarfi. Ta ce labbaika ya Abu Dahda, amsawanka, ya kai da gidanka kana kwala ihu daga waje? Ya ce fito, gida ya tashi daga namu. Ta ce la ilaha illallah, me ya faru? Ya ce bituhu, na saida shi. Ta ce bitahu liman? Ya ce gawa. Ta ce lillahi azza wajal, na siyar ma Allah, wala na fil janna, Allah ya ce namu na aljanna. Kaka gwada ma matanka wannan yanzu. A insha Allah. Kun san me ta ce? Da yake mijin ɗan lahira ne, matan ma ɗan lahira ce. Tana buɗan baki ta ce rabbi hal bai'a ya Abad Dahda, kasuwanci ya riba, in dai Allah ya siya mun ci nasara. To inda ta dama ma mijin shine da ta tashi sai ta rinka tattaro 'ya'yanta, da tana ɗibo su, wani yaron ya riƙe ɗaya yana cin dabino, sai ta sa hannunta yatsanta a bakin shi ta fito da shi ta ce tofar, wannan na Allah ne, namu na aljanna, babanka ya sai ma daraja, ajiye wannan dabinan, namu na aljanna. Wallahi haka kai wannan kasuwancin. Kuma abin da zai baka mamaki shine tarihi bai ruwaito cewa Abu Dahda ya talauce ba, bal ma sai abin da ya ci gaba na arziki. Allah ake faɗa maka. Taura minti 2, masu rekodin sun ja mun kunni jiya, sun ta mun faɗa wai ina wuce iyaka, Sunna TV za su rinka yankewa. To Allah ya shirye ka ɗan Gombe. Bari in samu wuri in tsaya. To amma dai aya ta kwaɗaitar da mu mu rinka yin wasiya da alkhairi. Ba a yin wasiya a cikin saɓon Allah. Wani mawaƙi a ƙasar nan zai mutu ya ce gidan karuwan shi bai cikin gado, a bar karuwai su wataya a gidan, a ci gaba da shan giya a gidan. Kuma haka aka ci gaba, haka aka ci gaba. To ayan gaba in mun zo za mu ji duk wanda ya ji tsoron wasiya za ta lalace, ko ya ji tsoron wanda aka ba zai mene, zai iya karkatar da ita, to akwai gyara da ake a shari'a. Dan za mu ji a gobe insha Allahu, Allah ta'ala ya ja kunni, ya yi gargaɗi ga wanda aka sanya wasiya a hannunsa ya musanya daga abin da shi ne sharaɗi, ko ya musanya daga abin da Allah yake so, shi ma Allah yana mai gargaɗi da azaba da take jiransa. Kamar yanda wanda yake ma'abocin wanda ya yi wasiya, shi ma in ya bijire bayan ya san cewa ga abin da aka tsara, to shi ma Allah yana faɗin cewa yana sane kuma yana jira zai hukunci tsakanin mutane. Ba an karkare abin da ke ciki ba, la'alla sai Allah ya kai mu gobe ko a tsaitsaye sai mu ɗauki wasu abubuwa da annabi sallallahu alaihi magana a kansu, sai mu je ga aya ta gaba. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Na'am, ok, taimakon marayu ko? To kafin nan ma akwai abin da ya kamata na sanar. Akwai wani bawan Allah jiya ya aiko mana da buhun shinkafa a mai loka 32 zuwa ga marayun Mu'az bin Jabal. Sa buhun shinkafansa ya iso gare mu, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wani kawunmu Alhaji Bello Abdullahi, wanda baba ne a gare mu, shi ma ya ba da naira 20,000 a jiya.
Ya ce 5,000 nashi, 5,000 na iyalinsa, 10,000 na mahaifinsa da mahaifiyarsa. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana. Allah ya shirya masa zurriyansa, ya yalwata masa arzikinsa, sannan ya ji kan iyayensa da ya musu wannan gagarumin. Tana kira ga duk wanda ke da hali dai a taimaka, domin mun zo ƙarshe. Za mu zo mu muku shiru, mu daina neman wannan taimakon. Don in Ramadana ne ya zo, sati 20 kan Ramadan ne muke ta yi kuwa da muke yi. To wannan juma'ar da muka yi ta ce juma'a ta ƙarshe. Yaran nan akwai waɗanda har yanzu ba su da kayan sallah, ba dukansu za mu iya ma kayan sallah ba. Abin da muka mai da hankali shine abinci, shi ma abincinsu har yanzu bai kammala ba. Kuma mun riga mun yanke, mun zartas, insha Allahu jibi Litini bayan sallan azahar za mu raba musu duk abin da muka tanada a makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa. Don haka babu mamaki daga jibi za mu ja bakinmu mai shiru. Wanda ya taimaka Allah ya sani, wanda ya bayar kuma Allah ya saka mai da alkhairi, wanda bai bayar ba Allah ya bashi ikon ya bayar. Amma muna kira da babban murya, duk wanda Allah ya bashi iko, to zafin abin daga nan ne zuwa jibi za mu miƙa musu duk abin da aka tattara. In mun ga akwai yiwuwan mukan yanka musu shanu da sallah. Tun muna yanka musu sa guda ɗaya, muka fara yanka guda biyu, muka fara yanka guda biyu, mun rinka yanka musu shanu har guda bakwai a kowace sallah. To amma a wannan sallan gaskiya ba mu da tabbacin ko za mu iya yanka musu nama. Babba abin da ya sa muke musu haka, na farko shine ɗauke musu damuwa mu ko da a ranar sallah ne. Yawanci za ka ga komin talauci, za ka ga wani ya ɗan ci kaza, ya ci kaza. Amma wallahi yaran nan karkata kaf, akwai wata yarinya da aka zo ba su abinci, aka ba su da nama. Shekaran farko da aka yi mata rijista a foundation ɗin kenan, da ta buɗe ledan, wallahi ta ɗago ta runguma mahaifiyarta tana kuka, take cewa, "Mama, ashe za mu ƙara cin nama tun da babanmu ya rasu?" Sai mahaifiyar ta fashe da kuka. Da na tambayi mahaifiyar yaushe babanta ya rasu, ta ce shekaran shi 4 kenan. Na ce, "Kina nufin shekara 4 ba ku ƙara cin nama ba?" Ta ce, "Malam, ina muka gan shi?" Ta ce, "Wallahi tallahi tun da ya rasu, har in ban da wannan naman da kuka bamu, ina ma rantsuwa da Allah da nake da azumi a bakina, ba mu ƙara cin nama ba." To irin waɗannan su ne marayun da kuke ba gudunmuwa, su ne waɗanda muke kira gare ku. Akwai bayin Allah da sukan ba mu kyautan shanu ma, mun samu a baya, wanda san su kunda guda a nan unguwan ne ma. Akwai wanda a nan unguwa ya taɓa ba mu kyautan sa ta can wancan tsallaken wurin wancan asibitin nan da ake gina. So da haka muna kira da wanda Allah ya bashi dama, da Allah ku taimaka. Muna kira a madadin su ne, su ba su da muryar da za su fito su gaya muku, ba su ma san inda za su gan ku ba. Mu ne kuke jin muryoyinmu, mu ne kuke gani. Da haka su muke wakilta, muna isar muku, muna isar muku da damuwansu ne. Wallahi akwai damuwoyinsu da ba za mu iya fito a sifika mu faɗa muku ba, sai ya zama tozarci a gare su. Saboda haka duk wanda ke da dama, don Allah ai kira. A gobe ma dai ina ga mu kanmu masallacin ya kamata mu tattara abin da za mu bada. Da Allah gobe kowa ya zo da kunshin abin da kakko fa a zo gaba a zo tafsiri ba. Yadda masallacin ne yake makil, in kana da hali ka kawo, in baka da shi ka zo ka ji tafsiri ka yi addu'a. Ina fata mun gane. In baka da shi ka zo ka yi addu'a, addu'an kama tana da amfani a gare mu. Sau da haka nan, amma dai gobe ranar tattara sadaka ne a masallacin Mus'ab dan Umair. Don haka in mata ma na ji na a cikin gida, ku gangan ɗona ku ku miƙa mana. Maza da kuke saurare na, kuma gobe abinda muka tara a Mus'ab bin Umair, insha Allahu ta'ala za mu sanar. Ni dai ina ba da ₦5,000 a yanzu zan miƙa. Malam ɗan Juma, kai za ka tara mana. Eh, kai za ka tara mana. Zan ba da ₦5,000 nawa, sannan daga nan kowa ina fatan ya miƙo nashi abinda muka tara a gobe. Zan ƙara wata 5,000 ɗin na iyayena da iyalaina da zuriyana. Da haka zan ba da 10,000, 5,000 nawa, 5,000 na iyayena. Abinda muka tara gobe shine na Mus'ab bin Umair. Alhaji Dan Juma shi zai tara mana wannan kuɗin. Idan ya tara kuma ba ni zai ba ba, akwai Malam Kabiru, shine welfare chairman ɗinmu na marayu. Zan ba shine na'ibinmu a masallacin nan, shi za a ba abin da aka tara, abin da ya je hannunsa insha Allah za mu sanar da ku gobe, kuma za mu miƙa musu. Abu na ƙarshe, mu dage da addu'a. Ƙasanmu tana buƙatan addu'a, shugabanninmu suna buƙatan addu'a, mu kanmu muna buƙatan addu'a. Ya Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Sannan kuma waɗanda suke cikin kunci a cikinmu, Allah ka warware musu. Shugabanninmu, Allah ka yi musu jagoranci a kan abin da kake so ka yadda da shi. Abin da suke kai na kuskure, Allah kai kami da hannayensu ka dawo da su zuwa ga daidai. Kai ne mai iko akan haka, kai ne mai iko akan komai. Da haka account number ɗin dai shine 0026264944, Stanbic IBTC. Na manta na First Bank ɗinmu, amma dai na Stanbic ɗin ma ina ga ya wadatar. Zan maimaita: 0026264944, Stanbic IBTC. Suna account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Daga yanzu mun zo karatu a live streaming, ku rinka aje mana account number ɗin saboda mutane su rinka gani insha Allah. Yan uwa, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya na'am. To, ka koma ne? To, wai network ya tsinke na live streaming. Account number ɗin shine 0026264944. Sunan banki Stanbic IBTC, sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, mu sha ruwa lafiya. Ina mata dai kakku rinka manta da ni a cikin addu'o'inku. Allah ya sa in riga ku shiga aljanna, ku biyo ni a baya. Fasubhanaka Allahumma baba, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ranka daɗe, ai ban so kaina ba ko? Yawwa.